Miji.
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
In ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin miji.
Haƙƙin miji.
Ki bi umarnin mijin ki, ki zauna hatsam a cikin giji.
Haƙƙin miji.
Aure ki sani zaman sai ibada ce ta Ubangiji.
Haƙƙin miji.
Ni nai miki magiya da wuri ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Salamu alaikum.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Yau.
Na gajiya. Lafiya lau.
Daman na ga an kwana biyu ne na ce bari in kawo ta ta gaida ki.
Ina wuni, Umma?
Wa? Wace ce Umma? Can je ki nemi uwarki. Me ya haɗa ni da ke zaki kalle ni ki ce Umma? Ina laifin ki kira ni da anti? Ai anti ce ni. Tunda shi kansa bai mai da ni uwa ba, dan da ya ji magana ta ba da ba zai aure ki ba. Da ba zai auro mana ke ba. Buhun karangiya, kamaya maya. Kowa ya ƙi auren yarinyar nan saboda ta sace maka zuciya. Shine kai ka lallaba kai kaga zaka iya. Ba ta da asali, ba ta da dangi. Dan da uba ake takama riga ko a kasuwa a daura. Tun da ka riga ka zaɓe ta a matsayin mata, to na zira maka ido. Ka san cewar ni ba surukata ba ce. Kar ki ƙara kallo na ki bani girma ko na sisin kwabo bana buƙata. Kuma duk cusa kanki da wani shishigi ni ba karɓuwa zaki a wurina ba. Yawwa, ba wata satar amsa tsakanina da ke. Yawwa, ka je ka neman mata suruka. Idan kuma har Allah ya sa da rabo a tsakaninku, ka neman wa 'ya'yanka, ka ɗaga kai ka sun kuyar da kai kamar zaman. Daga kai ka kalle ni. Idan har Allah ya sa kun haihu, ka neman wa jikokinka kaka. Ka ƙara ta zo ta a gaba, ka ce wai za ta zo ta gaishe ni. Ku tashi ku fita ku ban guri.
Na?
Saboda me? Saboda me za ki kore su daga gidan da ke ma idan aka so a yanzu sai a ce ki fita? To bari ki ji in faɗa miki, kar ki kuskura in sake ji kin yi mata haka. Asalin mace idan tana da hali na gari an gama. Sumayya, ki yi haƙuri, kina daga cikin wannan dangin.
Na'am.
Kuma idan kika haihu da ɗana, ‘ya'yan da kika haifa na daga cikin wannan dangin. Ku tashi ku tafi, Allah ya muku albarka.
Su tafi ina? In tashi dai in tafi, ita ta maye gurbin gidan ba? Ta zauna dai kai, ta maye gurbi na.
Sai an jima.
Sai an jima, sai na sake.
Shine ƙarshen ƙauna aiko? Ka ce ta tashi ta tafi? Ba ka ce zan iya fita ba? Ai in fita, ita kuma ta shiga ɗakin ta maye ni. Shine.
Sumayya, don Allah kar ki sa wannan abu a cikin ranki. Na san ya dame ki kamar yadda ni ma ya dame ni.
Dan Allah ba na so ki sa wani abu a cikin zuciyarki wanda za ki sa wa kanki wata damuwa kuma daban. Dan Allah ki haƙuri.
Amma dai ka san Umar, babu macen da za a ce ta zauna da miji uwarsa ba ta son ta, kuma hankalinta ya kwanta. Ya za a yi hankalina ya kwanta mahaifiyarka ba ta so na?
In Allah yadda wannan abin zai wuce, ko ba daɗe ko ba jima zai wuce. Duk abin da ya zafi maganin sa Allah. Dan Allah ki haƙuri, ki kwantar da hankali.
Na san ba laifin ki, ki je ni na yafe miki.
Ki dai yi haƙuri saboda kwanciyar hankalinki shine na wasu maiya.
Shikenan.
In ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin miji.
Haƙƙin miji.
Ki bi umarnin mijin ki, ki zauna hatsam a cikin giji.
Haƙƙin miji.
Aure ki sani zamanin sai ibada ce ta Ubangiji.
Wallahi Zan missing ɗinka, sweetheart.
Ai ni ma zan yi missing ɗinki. Kuma inda ina da dama wallahi da tare za mu tafi da ki. Kuma ina ganin ma kwana ɗaya zan yi fa in dawo kawai.
To ai ni kwana ɗayan nan da kake gani kaman ba komai ba ne, gani nake tamkar kwana 1000.
Kin ga karki sa wani abu a cikin zuciyar ki zo ya dame ki. Abin da yake cikin zuciyarki shi yake cikin zuciyata. Kawai ki mun addu'a Allah ya dawo da ni lafiya.
Dama ina maka ai, kuma Allah da zan ci gaba. Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin, na gode. Ki lura da kanki.
I will, insha Allah.
Sai na dawo. Salamu alaikum. Baba? Baba mai gadi?
Ranka daɗe. Baka da yamma. Dan da hanya. Gashi in ji matarka.
Ita ina take?
Eh to ai ta ma bayani.
Ina kenan bayani?
A takardar nan.
Umar, ba zan iya zaman gidanka ba. Mahaifiyanka da 'yan uwanka ba za su bar ni ba. Mahaifiyarka har gida ta zo, ta ci min mutunci, cin mutuncin da ba a taɓa yi min shi ba a rayuwata. 'Yan uwanka haka suka yi min korar kare, don haka ni na tafi na barka, ba za ka sake gani na ba. Amma ina roƙonka wata alfarma guda ɗaya, don Allah ka taimake ni idan har saƙon nan ya iske ka ka gani. A lokacin ka sake ni, domin duk inda na je zan yi aure.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Dalla ina tambayan masu gidan nan ne.
A masu gida ai gidana ne.
Ina nufin wayanda suke haya a ciki.
Wallahi sun tashi.
Sun tashi? Ina suka koma?
Wallahi ban san da suka koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Daɗi yawa amma na shamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumayya.
Wannan ce da kaɗai ya ce yau wani sun yi mini tarnaki. Na san ba laifin kiki je ni na yafe miki.
Allah Habib.
Allah kuwa. Ai mutumin sunan shi Malam Tukur, kuma ga address ɗinsa ma na samu.
Ka sa abin da yake ban mamaki? Yadda aka yi ka samu wannan information ɗin.
To ai kawai na yi tunani ne a cikin mata ƙawayenta da suke harkar kasuwanci ba za a rasa wacce wadda ta san 'yan uwanta ko iyayenta ba.
Allah da ikonsa kuma ina zuwa sai aka dace da haka.
Ka san tun a baya ya kamata mu yi wannan tunanin, ba mu yi shi ba sai yanzu. Amma in Allah yadda, gobe da izinin Allah yanzu ni ina Kano in Allah yadda.
To Allah ya kai mu. Ai dama kawai mun ruɗe ne saboda faruwar al'amarin.
Gaskiya ne. Na gode. Ƙarasa in Allah yadda gobe na kai. Abin ya yi matuƙar ɗaure mun kai, ya ban mamaki.
Ai da ɗaurewar kai sosai.
Amma ba komai, akwai Allah. Na zo gurin Babu Dije ne.
A bawan Allah, kana neman Baba Dije kwaɗan babu ba salamu alaikum. Ha, bawan Allah.
Assalamu alaikum.
To amin alaikum salam.
Sannan kuna nan lafiya?
Ka dinga gyara daga yanzu, ka ji ko?
Zan gyara.
Ka dinga gyara. Me yake tafa da kai?
A Babu Dije nake nema.
To ai tana can Abuja. Tana can Abuja.
Ai sun bar Abujan yau kimanin wajen wata 3 kenan. Kuma da na yi bincike sai aka kwatanta min inda zan same ta, aka ce in dai na same kan Allah yadda zan same ta.
A to kai me alaƙa ka da ita?
Ni mijin yarta ne, Sumayya. Wato an samu matsala a gidan nawa ne, yan uwana sun tsangwame ta da su da mahaifiyata.
Gaskiya.
To wata ran bana nan ta kwashe kayanta ta gudu. Kuma na neme ta, na nemi Babu Dijan, har yanzu ban san inda sun same su ba.
Bawan Allah, magana ta gaskiya duk da ban san ka ba, amma suna Bauchi. Suna Bauchi.
To dan Allah ko za ka iya kwatanta min inda zan same su a Bauchi?
Ka sake kawo wata magana a dinga to abin da dai to ina dai zuwa.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na maka sallama ne saboda haka addini ya tsara, amma azzalimi irin ka bai kamata in maka sallama ba. Bawa kake kowa kake? Na ga alama ka rufe idonka duk wani abu da na nuna maka, wata hujjoji da na nuna maka cewa matarka matata ce. Ka yi buris ka iya yarda da abin da na gaya maka. To ina so in gaya maka Allah akwai bala'i mai yawa wanda in har baka damun da matata ba a kanka.
Ba zan rabu da ita ba. Ba zan rabu da Aisha ba. Me ke damun ka ne? Ka kalle ni nan, na fi ka hujjoji masu ƙarfi akan wannan rigimar. Iyayenta sun tabbatar min da cewa a matsayin budurwa suka aura min ita. Ba ta taɓa yin aure ba. Idan kana da ja wajen iyayenta zaka ci, ba nan zaka zo ba. Su ne suke da hurumin su sake aurar maka da ita idan har hakan ta taso.
A dalla dakata, kar ka yaudari kanka. Maybe mahaifiyarta ta ɓoye maka wani abu ne saboda ba ta so wani abu ya shafi danginsu, amma matarka matata ce. Abu na ƙarshe da nake so da kai, wannan shine hujjata ta ƙarshe da zan baka, ka je ka zauna ka nutsu da idan basira ka kalla. Idan har ka kalla abin da yake cikin sidin nan baka damun da matata ba, to na tabbata kana da mugun nufi a cikin zuciyarka, kuma hakan wallahi ba zai maka kyau ba, dan zan iya yin komai wallahi na ga na dawo da matata.
Ya Umar, banda abinka ka ce in je in kalli wannan, ka kalli idona. A tsari na rayuwa idan nan babu abin da bai kalla ba, saboda haka wannan ma idan ya kalle shi ba zai bashi mamaki ba ko kuma ya bashi tsoro.
To ka yi hankali dai kar wata ranka hango mutuwarka, kuma abin da yake cikin sidin nan wallahi baka taba ganin irinsa ba.
Allah ya sa ya sha.
Na barka lafiya.
San shi ba. Kika ce min baki san shi ba saboda tsabar munafurci. Mayaudariya, maƙaryaciya, kin cuce ni, wallahi kin cuce ni.
Wallahi tallahi bawa ba ni bace, ban san shi ba, ban taba ganin shi ba, na yi imani ga Allah.
An cuce ni wallahi, wallahi an cuce ni wallahi.
Wallahi tallahi ban san shi ba kuma ban da aure.
Ki matsa daga kusa da ni, ba na son ganin ki. Aisha, na sake ki. Ba na munafurci, ba zan zauna da munafuka ba. Ba na ƙarya, ba zan zauna da maƙaryaciya ba. Ba na yaudara, ba zan zauna da mayaudariya ba. Ki tafi gidanku, ki je can ki karata.
Bawa, ina guje maka yin da na sani nan gaba akan abin da ka aikata.
Wani da na sani? Ai tun da na aure ki na gama yin da na sani.
Ni fa ina ga za ta iya aikata wannan abu. Dan na jima ina zarginta da shan ƙwayoyin hana haihuwa.
A'a Hauwa, kar ki sa zargi a lamarinki. Zargi fa haramun ne.
Wato hankalina ne ya tashi, raina ya ɓaci, tunanina ya tafi, wanda har na aikata abin da na aikata ba tare da na san me na aikata ba.
Kana nufin ka kore ta ka sake ta kenan?
Umma, to ya zan yi? Babu yadda zan yi, na sake ta saki ɗaya, duk da dai cewa ba rubutawa na yi ba. Kuma a yanzu ma na ji cewa ta kai shi wannan mutumin kotu, kuma ni ma an ce ana buƙata ta a kotun, ana nema na.
Ba ga irinta ba. Yarinyar nan kawai wahala za su ba ta.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin.
Ranar Laraba 14 ga watan Rabiul Awwal a shekara ta hijira 1435, kotu za ta saurari shari'ar Aisha da Umar.
Ina Umar, ina Aisha?
Ya mai girma mai shari'a.
Malama Aisha, ko za ki gaya wa kotu dalilin abin da isa kika yi ƙarar mijinki Umar?
Ya mai girma mai shari'a, ina tare da mijina muna zaman lafiya, kuma auren da aka mana da shi tun budurwa da saurayi ne. Rana kwatsam, kawai wannan bawan Allah Umar ya zo ya ce wai ni matar shi ce. Kuma alhalin tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin fuska irin wannan ba. Ya mai girma mai shari'a, kuma sai gashi ni nasarar haɗa ni da mijina.
Malam Umar.
Ya mai girma mai shari'a.
Ka ji abin da ta faɗa. Kuma me isa kake so ka kashe mata aure?
Ya mai girma mai shari'a, har in zan samu nasarar kashe mata aure, zan yi farin ciki da yin haka.
Me yasa ka faɗa haka?
Saboda matata ce.
Ya aka yi ta zama matarka?
Ya mai girma mai shari'a, aure muka yi da ita, aka tara shaidu kuma na biya sadaki. Duk wata hanyar da shari'a ta shar'anta Sumayya ta zama matata, ita na biya, mai girma mai shari'a.
Ba wannan kotu take so ta ji daga bakinka ba. Kotu tana buƙatar ka zo da ƙwararan hujjoji waɗanda za su nuna cewa wannan yarinyar matarka ce.
Ya mai girma mai shari'a, auren soyayya muka yi da ita. Ɓacin rai ne yasa take gaya wa duniya ni ba mijinta ba ne.
Halar hakika mahaifiyata da 'yan uwana sun tsane ta. Hakan ya ba su damar korar ta bana nan. Amma matata ce, ya mai girma mai shari'a.
Malama Aisha, kin ji abin da ya faɗa.
Ya mai shari'a, ƙarya yake yi. Wallahi ƙarya yake yi, ba shi da wata ƙwaƙwaran hujja sai ta ƙarya.
Ko kana da wasu hujjoji da za ka sake kawo kotu?
Hakika ya mai girma mai shari'a, ina da ƙwararan shaidu da za su tabbatarwa da wannan kotu mai adalci cewa Sumayya matata ce.
Kotu za ta so a ce ɗaya bayan ɗayan kowa ya gabatar mana da sunansa, ya kuma faɗi alaƙarsa da wanda yi ƙara ko wanda aka yi ƙara, sannan kuma kowa ya faɗi abin da ya sani.
Ya mai girma mai shari'a, ni sunana Ado Ɗan Ƙwarai, kuma ina aikin gadi ne a gidan Umar. Kuma wannan yarinyar Aisha matarsa ce. Ya mai girma mai shari'a, a gabana 'yan uwan Umar suka kore ta a lokacin da bayan.
Muna son ka gabatar mana da shin matarsa ce ko ba matarsa ba ce?
Ya mai girma mai shari'a, wallahi wannan yarinyar matar Umar ce.
To, sai wani.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Iliya Adam. Ni maƙocin Umar ne, kuma ni aminin mahaifinsa ne. Tun yana ɗan ƙanƙaninsa na san Umar, kuma na san halayensa. Ke Sumayya, idan wani abu ne ya miki wanda ba daidai ba, ya kamata ya zamanto cewar a yi maslaha a gaban alƙali don ya zamanto cewar koma gidan mijinki, tunda na san cewa kuna zaman lafiya. Kuma ni ne wanda ina na ɗaya daga cikin wa'anda ya zamanto cewar waliyansa a wajen ɗaurin auren ki tsakanin ke da shi.
Ya mai shari'a, ni suna na Habib Ahmad, kuma ni aboki ne, babban aboki a wajen Umar. Kuma dukkanin faɗi tashi da aka yi na wajen auren neman auren Sumayya da ni aka yi. Hasali ma na halarci ɗaurin auren Sumayya. Kuma wannan magana da na yi, ko da Alƙur'ani aka kama, zan iya rantsuwa da ita.
Ƙarya yake, ya mai shari'a. Shi ma wannan ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba sai yau. Wallahi ƙarya yake, wayo Allah na shiga uku.
Dakata Aisha, dakata haka. Aisha, kin ji dukkanin abubuwan da suka faɗa ko?
To Malama Aisha, ko za ki iya zuwa mana da shaidun da za su iya bayyana mana cewa abin da waɗannan suka faɗa ba gaskiya ba ne?
Kamar me kenan?
Kamar iyayenki mana.
Mahaifina Allah ya mishi rasuwa. Sai da mahaifiyata.
A ya sunanta?
Sunanta Mama. Ga ta nan.
Kotu tana neman mahaifiyar Aisha da ta fito nan.
Allah ya taimake shi.
Baya Allah, yaya sunanki?
Sunana Mama Habi.
Yaya kuke da Aisha?
Aisha ya ta ce.
So, Mama Habi, za ki iya rantsewa da Alƙur'ani akan cewar Aisha yarki ce?
Gaskiya mai shari'a, ni ba zan iya rantsewa da Alkur'ani ba. Allah ya taimaki shari'a. Saboda wata mata ne ta kawo min ita, ta ce min mahaifiyarta za ta zo. Har yau ban ganta ba kuma ban ga matar ba. Zan iya rantsewa ba, ya mai shari'a.
Ya mai shari'a, ina da magana.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
In ki kai ladabi biyayya.
To shi kenan, tunda abin da ka zaɓa kenan, ni ma na zaɓa hakan. Zan ce in ci gaba da zama da shi Umar ɗin. In na so in yi haƙuri da duk abin da zan gani a gidan da kunci da takaici da zan iya haƙura in zauna da shi. Amma sai dai ina gudun maka abu ɗaya. Ranar da za ka yi nadama.
Nadama? Ai ba wani nadama da yayi zai. Shi da ma ya sake ki, ai Allah ne ya fidda shi daga tarkonki.
Sumayya, shige mu tafi gida.
Raba ni da ke mai ɗaki na dan ɗaukar haƙi.
Haƙƙin miji.
Rayuwar mu muke ta jin daɗi yau amma na shamaki.
Haƙƙin miji.
Wannan ci da kaɗai ya ce yau wani sun yi mani tarnaki.
Haƙƙin miji.
Na san ba laifin kiki je ni na yafe miki.
Mamuda, me kake so ka nuna mu?
Kuskuren da ke nake so nuna maka. Yanzu a ce Aisha ma yaudarar ka ta aure ka da aure a kanta. Ai ya kamata a ce ka lallaba ta ko raba a hankali.
Mamuda, tabbas ina son yarinyar nan, amma na riga na shiga rudani. Kana nufin hukuncin da na ɗauka ba daidai ba ne?
Hukuncin da ka ɗauka shi ya ba shari'a damar mallaka Umar Aisha. Kuma shi ne ke damunka, kuma shi ne zai ci gaba damunka har abada.
Yanzu menene abin me ya kamata in yi, Mamuda?
Sorry abokina, bakin alƙalami ya bushe. Aisha ta zama mata Umar.
Rayuwar mu muke ta jin daɗi yau amma na shamaki.
Haƙƙin miji.
Wannan ci da kaɗai ya ce yau wani sun yi mini tarnaki.
Haƙƙin miji.
Na san ba laifin kiki je ni na yafe miki.
Ya ka zo ka tsaya a nan? Kake neman kai mun kuka. Lafiya? Ko mutuwa aka yi?
Umma, ba mutuwa akai ba, haihuwa akai.
To kuma haihuwa kake wa kuka?
Tabbas wannan haihuwar daidai take da mutuwa a wajena. Yanzu ake gaya mun cewa wai Aisha ta haihu.
Wace Aisha? Tsohuwar matarka?
Ai dama na faɗa maka yaya. Wannan matar taka ba son ka take ba. Ba son haihuwa take da kai ba. Ba gashi ba yanzu har ta je ta yi aure ta haihu da wani? Dama wani sharri aka ƙulla maka. Allah ya fidda ka daga sharrin su.
Shut up your mouth! Mara hankali da tunani.
An raba ni da ke mai ɗaki na dan ɗaukar haƙi.
Haƙƙin miji.
Rayuwar mu muke ta jin daɗi yau amma na shamaki.
Haƙƙin miji.
Wannan ce da kaɗai ya ce yau wani sun yi mini tarnaki. Na san ba laifin
Ina neman taimako ne.
Wani irin taimako kake nema a guna mana?
Wato ina zaune ne ni da matata. Muna soyayya da zaman lafiya. Shekaru ba adadi. Sai aka raba mu, aka ƙwace min ita. Wallahi an raba ni da matata.
Allah sarki, Allahu akbar. Zan taimaka ma.
Da me zaka taimaka min?
Da addu'a.
Wace irin addu'a, malam?
Allah ya baka lafiya.
An raba ni da ke mai ɗaki na dan ɗaukar haƙi.
Ga mutum har mutum cikakke mai kamala, ko matsalar soyayya ko aure, gashi ya shiga cikin wani yanayi. Allah ya baka lafiya. Zaki mangoro! Mangoro, mangoro! Zaki mangoro!
Haba Aisha, ni ba mahaukaci ba ne, da hankali ne, kuma ba zuwa ne domin in cutar da ke ba. Duk halin da kika gani a dalilin ki na shiga. Don darajar manzo sallallahu alaihi wasallam, ki saurare ni ki ji abin da nake ɗauke da shi.
Malam, sunana ba Aisha ba, sunana Sumayya.
Ko ke ce Sumayya matar Umar? Eh?
Amma bawan Allah, abun nan naka abun al'ajabi ne. Gaskiya kotu ba su yi maka adalci ba. Zahiri wanda ya karɓi matarka, Umar, tsohon mijina ne.
Menene labarinki?
Muna zaune zaman lafiya da shi. Yana so na, ina son sa. Amma 'yan uwansa da mahaifansa suka samu a gaba. Har sai da suka raba mu da shi suka kore ni.
Zauna hatsam a cikin giji.
Haƙƙin miji.
Aure ki sani zamanin sai ibada ce ta Ubangiji.
Sannan ku da zuwa, ga guri ku zauna.
Ni nai miki magiya da wuri ki riƙe haƙƙin miji.
Ki zauna.
Ke ce matar mu?
Ni ce.
Wallahi yaya cuce mu. Wallahi yaya kwafsa mana. Yanzu ke? Ko kina da asali ma? Ina abun aure a nan wurin dan Allah. Ni na rasa ina hankalin yaya ji. Har ya je ya auro mana wannan matan. Wallahi.
Kika sani ko asiri ta yi masa?
Ba shakka, ba mamaki. Wani aikin sai da asiri. In ban da aikin asiri, ta yaya mutum zai je ya auri matar da bata da uba? To wallahi ina so ki sani, idan kin masa asiri ya ci shi, mu baki mana ya ci mu ba. Ba zai hana mu zo gidanki mu miki rashin mutunci ba wallahi. Kina ji na ku?
Yanzu zuwa kuka yi ku ci min mutunci.
Dan Allah gafara. Ai wa'anda suka isa su za a yi wa rashin mutunci, amma ki ina mutuncin ma anan da za a yi miki rashin mutunci? Ni dai na gaya miki ki kiyaye dawon mu wallahi.
Mara mutunci ba samu wurin zama ba.
Mu je. Ke, dube da kyau. Ni ko a shanu, ƙarsana ce ni. Wallahi, kika sake na saki dawa gidan nan, sina miki ɗan banzan duka. Kina ji na ko?
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
In ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin miji.
Haƙƙin miji.
Ki bi umarnin mijin ki, ki zauna hatsam a cikin giji.
Haƙƙin miji.
Aure ki sani zamanin sai ibada ce ta Ubangiji.
Haƙƙin miji.
Ni nai miki magiya da wuri ki riƙe haƙƙin miji.
Sai kin bar gidan nan, kin asire mana ɗan uwa mara mutunci.
Ai dama na gaya miki, zuwan mu na biyu zai miki kyau ba. Wallahi sai kin bar gidan nan. Dole sai kin bar gidan nan. Kyale shi.
Allah ya raba mu da ke.
Wallahi an cuce ni. Wallahi an cuce ni.
Haka ne, an cuce ka, amma ka yi haƙuri, ni zan shiga ciki.
Kar ki tafi. Kar ki tafi don girman Allah. Ki tsaya ki taimake ni.
In taimake ka da me?
So ki zo mu je ni da ke ki bayyana gaskiya. Don Allah.
Gaskiya malam, ka yi haƙuri, ba zan iya ba. Saboda idan na je tamkar na fama wani ciwo ne a cikin zuciyata. Tamkar na fama wani sassa ne a cikin rayuwata saboda Umar.
Na san ba laifin kiki je ni na yafe miki.
Sumayya, ya kamata ki duba ki gani. Dalilin ne ya sa muka haɗu. Kuma lokacin da muka haɗu da ke ya kasance ina jimamin rabuwa da matata. Abin da za ki ƙoƙari ki shi ne ki haƙuri ki koma wajen mijin. Saboda komawarsa shi ne zai warware dukkan wani matsala. Mu ya taimake mu, a taimaka mu kuma a taimake.
Ta za ka iya zama da ni tun da kamannin mu ɗaya.
Dakata Sumayya, dalili ne fa yasa kika gani, kika kuma kamu da suna a lokacin da ni kuma nake matuƙar son matata, wanda ya haddasa matata ta haihu da mijinki. Wannan kawai ya isa ya sa ki haƙura ki koma ga mijinki, wanda idan baki koma ba, ɗan da suka haifa zai cutu. Idan ya cutu, matata za ta cutu. Idan ta cutu, ni ma zan cutu. Kin ga soyayyar ki gare ni ba ta da amfani, za ta zame mun cutuwa, za ta ki taimaka min Sumayya, kar ki dawo da hannun agogo baya.
Ki riƙe haƙƙin miji, na kira gare ki kin ji amarya. Kai adalci miji, kun ga aure ibada ne masoya.
Ki riƙe haƙƙin miji, ga kira
Miji.
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
In ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin miji.
Haƙƙin miji.
Ki bi umarnin mijin ki, ki zauna hatsam a cikin giji.